Lauyoyin dai akalla da lissafin su ya kai su 100 da kuma suka fito daga mabambantan jihohi a arewacin ƙasar nan, sun ƙalubalanci hukuncin kotun ta ɗaukaka ƙara ta tarayya da ta ayyana korar gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf daga ofis. Haka zalika da kuma yin Allah wadai da hukuncin wanda a cewar su cike yake da kurakurai. Ɗaya daga cikin lauyoyin, Barista Yusuf Ado Ibrahim, ya shaida cewa a yayin taron da suka gudanar can a jihar Kaduna, ya bayyana matsayinsu na lauyoyin sa kai daga jihohi 19 da cewa suna goyon bayan gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano da talakawan jihar Kano suka zaɓa. Ya ƙara da cewa don haka ne ma suna tare da gwamnan na Kano a ƙoƙarin sa na neman haƙƙinsa a kotun ƙoli da a halin yanzu tuni ya garzaya. Lauyoyin na sa kai suka ce dukkanmu da muka karanta hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar ta yanke kwanan nan mun ga kurakurai a shafi na 67 wanda hakan ke nuna akwai damuwa. Idan kuma kuskure ne kamar yadda suka faɗi, to fa zai yi wuya a ce an iya yafe shi. Ya ce a matsayinmu na lauyoyi muna mutunta kotun ƙoli, a saboda haka ne ma muna kira tare da kada ta yarda ɓangaren zartarwa ta yi mata shishigi wajen tabbatar da martabar ɓangaren shari'a, a cewar wancan jagoran lauyoyin 'yan sa kan. Shi ma da yake amsa tambayoyi, ɗaya daga cikin lauyoyin, Barista Usman Ashafa, ya bayyana cewa yanzu haka 'yan Najeriya musamman talakawa suna da shakku ƙwarai da gaske na samun adalci sakamakon abin da ke faruwa a Kano. Ya ce a matsayinsu na lauyoyi suna ganin akwai buƙatar ɓangaren shari'a ya maido da mutunci da martabarsa a idon 'yan ƙasa ta hanyar baiwa talakawa abin da suka zaɓa a Kano. Wato dai gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf, domin dai a cewarsa kowa ya san shi talakawan Kano suka zaɓa. Ya kuma bayyana cewa tun lokacin da aka yanke hukuncin ake ta samun zanga-zangar lumana a jihar, wanda hakan ke nuni da cewa jama'a sun san haƙƙinsu da kuma abin da suka zaɓa, kuma a shirye suke wajen kare ƙuri'arsu. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf yanzu haka tuni shi da lauyoyinsa suka garzaya kotun kolin tarayyar ƙasar nan domin dai ƙalubalantar hukuncin na kotun ta ɗaukaka ƙara. Suna masu cewar hukuncin da kotun ta yanke ba komai ne a ciki ba illa kurakurai. Gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf yana mai cewa shi al'ummar Kano suka zaɓa, a don haka ne ma babu wani dalili da za a ƙwace nasararsa a ba wani. A halin yanzu dai kallo ya koma sama wai da shahu ya ɗauki giwa. Sauraron ranar da kotun ta ƙoli za ta fara zama domin dai sauraron da'awar gwamnan na Kano. Haka zalika a jiya Asabar ne dai rahotanni ke bayyana cewa rundunar 'yan sandan Kano ta cafke wasu mutum biyu kan zargin karkatar da kayan abincin tallafin da gwamnatin Kano ta bayar. 'Yan sanda sun ce sun cafke wani hadimin gwamnan Kano Tasiu Al'amin Roba tare da wani mutum mai sauyawa masara da shinkafar da gwamnan na Kano ya bayar domin dai tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi. Dubin waɗanda ake zargi ta cika ne bayan gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya kai ziyarar bazata ga wani sutan da aka ɓoye kayan abincin tallafin a unguwar Sharaɗa. Gwamnan ya gane wa idanuwansa yadda waɗanda ake zargin suke juya shinkafar da masarar tallafin daga ƙananan buhunan mai cin kilo 10 haɗe da tambarin gwamnatin Kano suna mayarwa cikin manyan buhuna na daban. Duk da cewa ɓaro-ɓaro an rubuta cewa ba na sayarwa ba ne. An kuma samu waɗanda ake zargin da emtin manyan buhuna guda 200 da ake zargin za su mayar da abincin tallafin ciki ne domin su sayar wa 'yan kasuwa. Kwamishinan 'yan sandan na Kano Usaini Muhammad Gumel ya ce rundunar ta fara bincike domin dai gano yawan buhunan da waɗanda ake zargin tunuma sun sayar da su. Ya ƙara da cewa za a gurfanar da su a gaban kuliya da zarar rundunar ta kammala bincike.